Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau zai nuna maku yanda za ku tura Catizen naku daga Telegram bot zuwa major centralized exchanges. Saboda sun ba da dama kowa ya je deposit na abin da ya samu zuwa decentralized exchange. To har yanzu dai ba su yi magana ba akan wannan point ɗin da suka ba mutane, wa'innan point ɗin marasa yawa kenan. To amma yau zan maku bidiyon dai yanda za ku yi wannan deposit ɗin. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Da farko abin da za ka fara yi shine za ka shiga cikin exchange da za ka tura. Zan yi maku bidiyo akan Binance a yanzu kenan. An jima kuma zan maku bidiyo akan yadda za ku yi deposit na Bybit. Da farko za ka shiga cikin Binance naka ko Bybit naka, duk dai hanya ɗaya ce. Abin da za ka yi shine wasu exchanges ɗin za ku ga an rubuta deposit, wa'inda ba su taɓa deposit ba kenan. Idan kuma ka taɓa yin deposit, za ka ga inda aka rubuta fund, add fund. Za ku ga an rubuta add fund. To da farko abin da za ku yi shine za ku shiga inda aka rubuta add fund, nan gurin kenan, nan gurin add fund. Idan baka taɓa deposit ba sai kai haka. Za ga idan baka taɓa deposit ba za ku ga an rubuta deposit. Idan kuma ka taɓa yi, za ka ga an rubuta add fund kenan. To sai ka taɓa inda aka rubuta wannan deposit crypto, sai ka shiga. To kafin ka shiga, za mu je mu ga instruction ɗin abin da suka tambaya misali. To bara mu shiga ciki, sai mu shiga cikin Catizen namu. Yauwa, Cati. Yauwa, ga nan Catizen, sai mu searching, sai mu shiga kamar haka. To yanda za ka yi deposit ɗin shine idan Catizen ya buɗe ma kamar haka, network error. Yauwa, idan ya buɗe ma haka, abin da za ka yi shine za ka taɓa inda suka baka wani ɗan box ɗin. Bara in nuna maku. Za ku taɓa wannan ɗan box ɗin, kun ga nan gurin? Za mu taɓa shi kamar haka. Network ɗin ya ɗan ƙi ba mu haɗin kai ne. Bara mu ƙara yin reloading saboda network ɗin ya ɗan, mutane suna ta yin depositing ne tun ɗazu. To za mu taɓa ɗan box ɗin kamar haka, za mu jira. To abin da za mu yi nan shine za mu taɓa inda aka rubuta ainihin deposit, nan gurin kenan. Nan deposit, ba staking ba. In kai staking ba ruwanmu, kai za ka taɓa deposit. To a nan za ka zaɓi exchange da za ka yi amfani da ita. Binance ne, OKX, Bybit, Bitget, Gate.io, KuCoin da sauransu. To mu muna gidan Binance. Zan yi amfani da Binance ne. Idan kuma Bybit ce ta ma, to idan Bitget ne dai ga nan. To sai ka taɓa continue idan ka zaɓa kenan. Za ka taɓa nan gurin da aka rubuta continue. Kana taɓa continue, to kun ga instruction ɗin da suka tambaya nan gurin. Wannan shine abubuwan da za ku sa. Suka tambayi Binance, ƙa'idojinsu kenan. Za ku abubuwan da za ka sa shine Binance UID, sai address, Cati deposit, sai memo. To ta yaya za ka yi ka sa su? Sai ka yi minimizing haka, sai ka fito, sai ka shiga Binance. To da farko sun ce mu ɗauko UID. To UID, yanda ake ɗauko UID na yi bidiyo sosai. Za ka taɓa nan gurin, sai ka taɓa kamar haka, sai ka ɗauko ga UID nan sama. Wannan shine ainihin UID naka. To sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, ga nan ka yi copy, sai ka yi minimizing, sai ka koma, sai ka danne ɗan yatsan ka saman gurin, zai fito. Za ka ga an rubuta paste, sai ka taɓa paste. Kun ga UID ya sauka. Sai suka ce menene deposit address? Deposit address, sai ku shiga inda na fita yanzu, add fund kamar haka. Yawwa, mu ɗan ba a hankali saboda network ɗin ne. Sai mun ɗan jira network ɗin. Yawwa, sai ka taɓa deposit crypto kamar haka dai, kamar yadda aka saba. Bayan ka taɓa deposit crypto, za ka ɗan jira yayi searching. Akwai matsalar issue ne na network.
Yauwa, yanzu zai buɗe. Bari in ɗan kashe data in kunna mu gani. Yauwa, kun ga ya buɗe. To sai in rubuta Cati. Cati kawai za ka rubuta haka. Cati. Kun ga nan ya bayyana Catizen ɗin, sai ku taɓa shi kamar haka. Bari in ɗan yi refresh. Yauwa, network ɗin Ton ne. Idan ya baka nan gurin, sai ka taɓa nan gurin inda aka rubuta Ton misali, sai ka taɓa kamar haka. Kana taɓawa kamar haka, abin da za ka yi shine, me suka ce ka ɗauko? Deposit address, sai ka yi copy. Ga yanan nan gurin, nan gurin za ka taɓa, shine copy na farko kenan. Sai ka yi minimizing, sai ka koma, sai ka sa deposit address kamar haka. Da ka taɓa, ga yanan ya fita. Sai ka ƙara yin minimizing. Sai me aka ce? Sai memo. Memo shine kamar comment, tag da sauransu. Sai ka taɓa na ƙasan shi ma, kaga ka yi kun yi copy. Sai ku koma ga memo nan gurin, sai ku taɓa. Kun ga memo ya bayyana. Me suka ce yanzu ka yi? Sending. Sai ka tabbatar komi ka sa shi daidai, saboda ana canza a wasu wani zubin ana canza wallet address ne mutum ba tare da ainifin ya sani ba. Kun gani? To sai in yi ainifin confirming ɗin wallet address ɗin. Ga yanan suka ce ƙarshe JB, ga yanan N JBN, sai in yi haka. Yauwa, sai in ƙara dubawa. Yauwa, na yi confirming. To sai in ce sending. Kun gani? Suka ce change to another option. Idan ina buƙatar in canza kafin in tura, suka ce confirm withdrawal of 2.00 Cati to Binance. Suka ce Binance UID ga yanan, deposit address ga yanan, memo ga yanan. To in yi confirming daidai ne, sai in ce yes, sai in taɓa confirming haka. Kun gani? Suka ce confirm successful, na yi deposit. Cati will be deposit to your Binance account automatic before September 20. Kun gani abin da suka ce kenan. To sai suka ce back. Zan danna back. Ga nan yana searching, sai in danna back in dawo baya. Kun gani? Na danna back, na dawo baya. Ga nan na yi deposit ɗina kai tsaye ba tare da wani matsala ba. To idan ka yi dai, gaskiya ina tunanin ba su ba da damar canzawa ba yanzu. Ba damar da mutum zai canza kamar haka. Sai kuma zan maku na Bybit zuwa anjima idan Allah ya kai mu. Idan yau ne farin shigowarka, da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.